Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani, ni ne naku Baba Ambuka, alƙalin alƙalai, ɗan jarida mai zaman kanshi, ba sani ba sabo ba. To masoya, a yau mun gayyato muku Alhaji Sani Asiya. Mun ji wata 'yan rigima da ta shiga tsakanin shi da gwamnan Maraɗi. Za mu ji dalili. Sani Asiya, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Wace takarda ce gwamnan Maraɗi ya aika ma?
Gwamnan jihar Maraɗi wanda ake ce ma Zakari Umaru ya aiko mu wata takarda jiya wanda ya rubuta mise en garde kamar kashedi.
Dalilin mi?
Ya ce cikin karce-karce muna cewa za mu ramta kuɗi da departama da duka reshen. Kan mu sake wannan daga yau ya hana.
Saboda mi?
Ya ce saboda kuɗi da ruwa ne muke yi.
To za ka yi mana rantsuwa ba kuɗi da ruwa ba ke kake yi?
Ban taɓa kuɗi da ruwa ba. Wanga ƙur'ani ne izihi 60. Gashi. Tun da nake ba mutane ramce, na rantse da izihi 60 na ƙur'ani, ban wanda na taɓa cewa ya ƙara man dala.
To miye laifin kuɗi da ruwa?
Kalmar kuɗi da ruwa babbar kalma ce. Babbar kalma ce. Wanda Allah ya ce ka zo ka yi yaƙi da shi, ka shirya kayan yaƙi, kana gaya musulmi kuma abin da ba ya yi.
To kai, saboda menene kake ba mutane kuɗi?
No, no, no,
Tsakaninmu da al'ummarmu don su ji daɗi, mu ma rayuwarmu na daɗi saboda ni'imomin da Allah ya yi mamu, dole ne mu taimaka ma al'umma.
Sani Asiya, to wace magana za ka yi a ƙarshe?
Wannan kalma da ya ce ta ina kuɗi da ruwa, ba mu iya yahe ta.
Sani Asiya, ba ka gani gwamna ne?
Ai, ko Fir'auna ya taso ya ga kalma ɗin sai na ba shi amsa.
Mutum da kuɗin shi a hana shi taimaka ma 'yan uwan shi, kun ku ba ku yi ba, bai da gaskiya Alhaji Sani Asiya. Kamar yadda gaske Allah ne ya jarabce ku da shi, to ku ci gaba da hankuri, ku ce mishi ya ja wannan shi ya yi sama.